Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Dr. Najib Bello. Yau ina so in magana akan wannan muhimmiyar rashin lafiya da ke addaban mutane. Babban ibtila'i ne, shine shan zaƙi da shan siga. Al'ummar Yarbawa Allah ya jarabce su da shan ɗaci. Inyamurai Allah ya jarabce su da shan kayan ganye ko cin kayan ganye. Amma mu fa Hausawa ko kuma al'ummar Arewa, Allah ya jarabce mu da shan tsananin zaƙi. Shan zaƙi musifa ne mai zaman kanta. Ban san wani chemical da mutane suke ci ba ko al'umma Arewa suke ci ba wanda ya kai illa da haɗarin zaƙi. Shi zaƙi yana haddasa illa muguwa permanently a cikin jikin mutane, zai kassara jikin mutum kuma irreversible, baya dawowa. Zaƙi yana tsananta tsufanmu kuma ya jefa mu cikin mugun ciwo. Dama ga tsufa na damun mu, kuma a ce ga mugun ciwo. Daidai da cokali guda idan guda ɗaya in ka sha, sai ya jefa jikinka kimanin awa 6 zuwa awa 8 cikin firgicin shi muke cewa biochemical crisis. Biochemical crisis ko biochemical chaos disease ne mai zaman kansa, ciwo ne. Duk sadda ka sha siga, to yana karya maka rabin garkuwar jikinka. Sannan na kimanin awa 6 zuwa awa 8 zai karya wannan garkuwar jikin naka. Sannan ya jefa jikinmu cikin samun virus. Virus za ta girma jikinmu, bacteria za ta girma jikinmu, fungal infection zai girma jikinmu. Kaga mutum yana tari, yana zazzaɓi, kansa za ta yi asasa a cikin jikinmu. Mutum ya samu firgicin sinadarai na halittarsa. Kaga mutum ya samu lalaci na tsarin vitamin a jikinmu. Yana ko shi sa ake yawan shan supplement, saboda ka sha zaki ya karya ma vitamin ɗinka, ya firgita tsarin samar da ƙarfi a jikinmu. Ko shi yasa ma maza ba su iya an ba su abubuwan abin kirki ga iyalansu. Ya janyo ciwon sassan jiki, jiki ya dinga tafasa, ya jefa jiki cikin yanayin tsami, ya hana narkewar abinci, ya haddasa daskarewar jini, sai a samu shanyewar jiki, kaga stroke da gazawa zuciya. Yawan shan zaƙi yana haddasa ciwon Alzheimer, ciwon mantuwa, ciwon siga, ciwon kansa. Idan ka damu da rayuwarka, ka guji siga da gaggawa. Akwai abincin mutanen Arewa kimanin guda 10 da wannan siga yake tsananin yawa a cikinsa. Na farko ice cream, na biyu chocolate, na uku madara, lemon kwalba, iloka, gireba, yogurt, malt, juice na roba, alawan madara. Akwai wani kuma abu da ake ce mai shi ma wai albishir. Wajibi ne kowa da kowa ya zo a auna a ga yawan ƙwayan cuta da ke jikinsa sabili da shan zaƙi da yawa a cikin jikinmu. Menene infection da ke jikinka shi ke raunata mu, ya kassara mu, ya jefa mu cikin halin ni'asu. Allah ya sa mu dace. Nagode.